Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya ce Gabas ta Tsakiya na tunkara babbar gobara, inda ya gargaɗin cewa zamanin da take tafe zai zama mata mafi fuskantar matsala. Matsayin da Senegal ta ɗauka game da batun Falastinu, wanda ke da burin samar da ƙasashe biyu, yana da matuƙar muhimmanci, cewar shugaban Turkiya. Muna bibiyar jajircewar matsayar da 'yan uwan Afirka suka ɗauka na fahimtar ma'anar zalunci, yaƙi da kuma kisan kiyashi. Dangane da tsarin Isra'ila na kisan ƙare dangi, shugaba Erdogan ya faɗa ranar Alhamis a taron manema labarai. Matsayar Senegal game da batun Falastinu na samar da ƙasashe biyu yana da matuƙar muhimmanci, a cewar Erdogan. 'Yan mulkin mallaka Afirka sun gano cewa makoma mai cike da zaman lafiya ba a gina ta jinanan jama'a da kisan kiyashi, kamar yadda Erdogan ɗin ya bayyana. Game da hararen Isra'ila, Lebanon da Falastinu, shugaban na Turkiya ya ce yankin na tunkarar babbar gobara, inda ya gargaɗin cewa zamanin da ake tafe zai zama mafi fuskantar matsala. Shugaban Erdogan ya kuma nemi duka ƙasashen da ke da sanin ya kamata su saka matsin lamba kan gwamnatin Isra'ila. Majalisar Kansilolin Ƙaramar Hukumar Kibiya ta zaɓi sabbin shugabanni ta hanyar sulhu. 'Yan majalisar sun zaɓi Malam Sabo Yusuf mai wakiltar mazaɓar Kibiya ta biyu a matsayin shugaban majalisar kansilolin da Shehu Liman Musa mai wakiltar mazaɓar unguwar Gai a matsayin mataimakin shugaban majalisar. Sauran sun haɗa da Awali Sarki Kansila mai wakiltar Kibiya ta ɗaya a matsayin shugaban masu rinjaye, yayin da aka zaɓi Aminu Yusuf mai wakiltar mazaɓar Fasi a matsayin shugaban masu marasa rinjaye. Sabon shugaban majalisar kansuwar Malam Sabo Yusuf ya yi alƙawarin yin aiki tuƙuru tare da sauran abokanan aikin nasa domin ganin an kai ƙaramar hukumar Kibiya zuwa mataki na gaba. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar ta Kibiya, Malam Jamilu Ado, ya bayyana cewa shugaban ƙaramar hukumar ta Kibiya Alhaji Awwal Abdullahi Tarai ya yi kira ga shugabannin da su gudanar da ayyukansu cikin gaskiya da riƙon amana a kowane lokaci. Shugaban ƙaramar hukumar Madobi Alhaji Suleiman Ɗan Azumi ya fara ran gadin wasu muhimman cibiyoyi a yankin, inda ya jaddada ƙudurinsu na tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Wuraren da shugaban ƙaramar hukuma ya kai ziyara sun haɗa da hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Madobi da fada hakimin ƙaramar hukumar, sai babban asibitin Halilu Akilu Madobi. Alhaji Suleiman Ɗan Azumi ya ce makasudin ziyararsa shine duba halin da wuraren suke ciki ta yadda za a inganta su a kuma samar da dabarun ci gaba mai ɗorewa. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar ta Madobi, Malam Awwalu Musa Yola, ya bayyana cewa Ɗan Azumi ya jaddada cewa gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen samar da ababen more rayuwa, inganta rayuwar matasa da ƙarfafa mata. Ya ce majalisar ta himmatu wajen inganta rayuwar mazauna ƙaramar hukumar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke buga gasar Premier League ta ƙasar Ingila za ta ɓarje gumi da takwararta ta Tottenham a wakon kusa da daf da na ƙarshe a kofin Carabao. Masu riƙe da kofin Liverpool za su ziyarci Southampton da ke ta fama a gasar buga Premier League. A wasan hamayya na London, Arsenal za ta karɓi bakuncin Crystal Palace, yayin da Newcastle za ta fafata da Brentford a gida. Za a yi wasan kusa da dab da na ƙarshen ne a 16 ga watan Disamba wannan shekara. Wannan ne karo na farko cikin shekaru 14 da za a yi wasan ba tare da ƙungiyoyin gasar Championship ba. Tottenham ta doke City a zagaye na huɗu na gasar. United da ta casa Leicester City da 5-2 ƙarƙashin kocin riƙon ƙwarya Ruud van Nistelrooy. Za a buga wasan kusa da na ƙarshe ne a tsakanin 6 ga watan Janairu da 3 ga watan Fabrairu, inda za a buga wasan ƙarshe a Wembley a ranar 16 ga watan Maris in sabuwar shekara mai kamawa. Sabon kocin da ake sa Manchester United za ta ɗauka, Ruben Amorim, zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Sporting har zuwa tsakiyar watan Nuwamba. Babu cikakken bayani kan cewa ko an kammala cinikin Amorim da zai ci gaba da jan ragamar Old Trafford bayan korar Erik ten Hag da aka yi a ranar Litinin. Ɗaya daga cikin ɗan kwamitin amintattun Manchester United, Sade Brailsford, ya shaidawa magoya baya cewa an gama. Yana nufin lokacin da ya je kallon wasan da suka yi da Leicester City har ya ɗauki hoto. Ƙarin wata majiya daga Portugal ta tabbatar da wannan labari, amma jami'an Sporting sun yi shiru har yanzu ba su bayyana inda yarjejeniyar ta tsaya ba. Batu na baya-bayan nan shine cimma yarjejeniya kan kuɗaɗen da za a biya tafiyar Amorim. Sporting na son kocin ya zauna har bayan wasan da za su fafata da Australia a ranar Juma'a mai zuwa. Sporting za su buga wasan Champions da Manchester City a ranar Talata, kuma su buga wasa da tsohuwar ƙungiyar Amorim Braga a ranar 10 ga watan Nuwamba kafin a tafi hutun wasan Nation League tsakanin 11 zuwa 19 ga watan Nuwamba.
Da misalin ƙarfe 1 na ranar Juma'a ne ake United za ta yi wasa da Chelsea a ranar Lahadi a Premier League, inda za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a ranar 10 ga watan Nuwamba.